To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar rauni na fuska. Rauni na fuska, mun dunƙule abubuwan ne da dama da muka ce rauni na fuska. Rauni na fuska ya haɗa da tabo a fuska, ƙuraje a fuska, wrinkles. Wrinkles su ne irin tattarewa. Misali, idan ka dubi wanda ya tsufa da kyau, za a ga fatan shi tana ɗan tattarewa ko yankwanewa haka, to shine wrinkles. Akwai kuma freckles, kamar a zo a fatsa ma ruwa a fuska, a fatsa ma abu a fuska, ka gan shi ɗigo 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 haka, za a gan shi ya faffatsa a fuska, to shine ake cewa freckles. To duka wannan matsaloli na fata, ko kuma in ce gajiyawa na fuska ɗin, kun ga na dunƙule su ne a guri ɗaya. Maimakon in ce ga maganin tabo, ko ga maganin ƙuraje, ko kuma ga maganin freckles, ko kuma ga maganin wrinkles, ko kuma ga maganin duk wani abu dai da ya shafi matsaloli na fuska ko kuma na fata, to sai na tattare su a guri guda, na dunƙule su, na ce gajiyawar fuska ko kuma gajiyawar fata. To wannan haɗin shi ne za a yi amfani da shi, wanda insha Allah in dai an yi amfani da shi, muna da tabbaci za a samu waraka, za a samu sauƙi a wannan matsalolin fuska, za ta warware duk matsalolin fuska, za a samu sauƙi a su, za a samu waraka, za a samu biyan buƙata cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Haɗin Farmasi Nur Tawfiq ta kawo shi ta hanyar Islam. Ina maza wa'anda ke buƙatar girma azzakari? Ina maza wa'anda suna da matsalan kawowa da wuri? Ina maza wa'anda ke
Insha Allah, kamar yadda muka yi magana akan gajiyawar fuska, abin da za a yi amfani da shi ba wani abu ne mai wahala ba. Mun san dai kankana yadda take, musamman mu a yankin mu yanzu lokacin da kankana take yi ne, farkon lokacin sanyin nan, lokacin sanyin nan yanzu lokaci ne wanda kankana tana yi sosai, ana noma ta sosai a fito da ita. Kin ga kankana za ki sha kuma za ki yi amfani da ruwanta. In kika ɗan siyo kankanar ki, kika ɗan matsi ruwanta kaɗan, ya ishe ki amfanin da za ki, sauran ki sha a jikinki. Domin kankana idan aka sha ta kafin a ci komai tana wanke ciki, tana wanke duk dattin ciki da matsalolin ciki kafin a ci komai. Idan kuma aka sha ta bayan an ci abinci, to za ta yi aikin, amma kuma za ta iya sa mutum amai, saboda mutum ya ci abu kuma ya ɗora kankana. Wasu wanda abin ya faru da su sun san haka yadda nake faɗa. Ka ci abinci ka ɗora kankana, to sai ya zamana ƙwaƙwalwanka tana ba da kamar kankanar da wannan ɗin ƙamshinsa, sai ya zamana bai matching yadda ya kamata ba. To shi ne. To amma an fi so a ci kafin a sha ta kafin a ci komai, shi ne take magance dattin ciki, kuma ba za ta baka wani headache ko wani ka ji amai ko ka yi amai ba. Yawwa. To yanda za a yi shi ne aka samu kankana sai a matsi ruwanta, aka matsi ruwanta sai a samu auduga. In kika samu audugar ki sai ki tsoma ta a cikin ruwan kankana, in kika tsoma ta a cikin ruwan kankana sai ki goga a fuskar ki, ki goge fuskar ki, ki goge, ki goge, ki goge sosai. In kika goge za ki iya ki ɗan diddirje fuskar ki, ɗan diddirje ta da auduga, sai ki kuma ki goga ruwan daga baya. Bayan kin dirje ta sai ki goga ruwan daga baya. In kika goga sai ki bar shi. In kika bar shi, aƙalla ki bar shi ya bushe da kanshi, sai ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke fuskar ki. To in Allah ya so ya yarda, in dai kina yin wannan, in dai kina yin wannan, in dai matsala ne na fuska, matsala ne na fata, duk waɗannan abubuwan da na faɗa za ki samu waraka a su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Za ki iya bar shi ma ya kamar minti 15 ma ki wanke. In kin so za ki iya bar shi ya bushe. To in Allah ya yarda za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.